Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 34. Nan da yake tambayar majiya jikin nata shine ya katse goggona yake cewa ko likitan ya shigo da rana ya duba ni, idan bai zo ba sai ya shiga gurin su. Mama ta ce ai shigowar shi biyo yana tambaya na, yana tambayan ka, na ce ka tafi gida. Ya miƙe yana faɗin bari na duba ko yana ofis ɗin shi. Idan inda ya miƙe zuwa wurin likita. Ya sami likita a ofis ɗinsa, bayan sun gaisa yake faɗa masa yadda Maji ta samu sauƙi fiye da yadda yake tsammani. Ya ce kuma gaskiya wannan yarinyar tana ƙoƙari sosai. Ya ce a ran shi, kai, me yasa wannan manyan yarinyar kowa dai yabanta yake ne haka, 'yar ƙauye kawai. Ya dai ji daɗin yadda likita ta bashi bayanin akan mahaifiyarsa, don ko ba komai yanzu hankalin shi ya ɗan kwanta. Ya koma ɗakin, har yanzu ba baba yana ciki suna hira da gwaggona, sai Maji da kan ɗan jefa masu baki jefi jefi. Bai so haka ba, don hutu aka ce Maji ta samu ba yawan surutu ba, gashi gwaggo tana sa ta magana kuma. Ga mamakin shi sai ya ga Maji ma ta ƙara sakewa sosai akan baya, don yinin da suka yi da gwaggo suna ta surutu ba ta yawan kwanciyar da take yi ba ranar. Da ya dawo da yamma gwaggo take cewa ita a nan za ta zauna da Maji, sai dai ni na koma gida. Ya san idan na koma akwai matsala don gwaggo jikinta ya yi nauyi, ba za ta iya abin da nake yi ba kamar ni. Ya ce ai ba matsala, ku bar ta a nan don ko da ana son yin wani abu sai taimako. Haka muka zauna tun ranar da gwaggona da ke kawar wa Maji da damuwarta. Sarai Maji ta samu lafiya sosai yanzu, har ita da kanta take buƙatar sallama. Amma Sadauki ya haɗa baki da likita a barta har zuwa lokacin da suka ce suna son su sallame ta. Bayan na wanke 'yan kayan da muke amfani da su a asibitin ne sai na fito waje na zauna don na sha iska, don zama ciki ya ishe ni. A nan inda nake zaune ya same ni yake tambaya na barci suke yi ne da na fito. Na ce masa eh, shi yasa na fito don kada na tayar da su. Na yi mamaki da na ga ya sa hankici daga gefe na ya zauna, wayan shi ta ruri ya ɗauka. Magana suke da wani akan za su fita ƙasar waje wasa, amma ya ce ba zai samu zuwa ba don yana jinyar mahaifiyar shi a asibiti. Mutumin yake ce masa ya daure su fita don akwai kuɗi da yawa a wannan wasan da za su fita yi. Ya ce gaskiya sai mama na ta ji sauƙi zan iya fita wani wasa. Sai ya kashe wayar nashi bai jira mai mutumin zai faɗi ba. Yana kashe wayar ya furzar da iska daga bakin shi tare da dukar da kanshi saman cinyar kafar shi kamar wanda damuwa ta dame shi. Tausayi ya bani a lokacin, sai dai shi ba abin tausayi ba ne. Duk wani halin da mama take ciki shine sanadin hakan ai. Ban sanya aka yi ba sai ji na yi ina cewa yayi Sadauki, dan Allah ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka, ba wai na kai na faɗi ba ne, amma dole ta sa zan faɗa ma ko da ba za ka yi amfani da shi ba. Kanshi ɗago yana kallo na cikin mamaki tare da ƙuramin ido, ni kuma ban ji tsoron shi ba, na ci gaba da cewa ba tare da fargaba ba, na ce wai baka tausayin kanka da na mahaifiyarka? Na ce yaya wannan ciwon ban faɗa wa kowa ba, kai ne silar haka ga mama, sanadin irin rayuwar da kake yi ya sa mama cikin wannan halin. Idan dare ya yi mama ba ta barci, koyaushe tana kai kukanta ga Allah akan al'amarinka. Amma kuma sai na shiru na kasa ƙarasa abin da zan faɗi. Ya ce amma kuma me fa? Na ce a hankali yaya sai na ga kamar baka sani ba kai, don kullum ba batun dainawa kake yi ba, sai ƙara nausa kanka kake a cikin wannan harkar ta shaye-shaye. Kishiyoyinta suna faɗan maganar banza wanda ke saka zuciya ta ƙara faɗawa cikin halaka. Shiru na kamar yadda shi ma ya shiru. Na ce yau abin baƙin ciki ne a ce duk yawan gidan nan kai ne kawai nata, kuma kai ne mai jawo masu magana. Kowa fa yana da nashi illar amma sun ɓoye nasu, sai kai da ke yi a fili ake ganin naka. Don Allah yaya idan ma sha za ka yi ka tafi can nesa da ita inda ba wanda ya sani ka yi abinka. Amma da za ka bari gaba ɗaya shine alkhairi gare ka da ma kowa naka, don nan gaba ba haka za ka zauna ba. Kai ma iyali za ka tara. Yau idan yaranka suka taso suka ganka cikin wannan halin, ashe baka ganin tarihi zai iya maimaita kanshi gaba? Za a yi masu gori, za a yi wa matarka gori, za a yi wa 'yan uwanka gorin haka. Shi wannan abun an san jarabta ne daga Allah, amma kuma sai bawa ya yi ƙoƙarin nisanta kanshi daga gare shi don gudun zama mujiya a cikin al'umma. Ba wai arziki.
Baiwa arziki yayi duk Allah ya maka, kamar yadda kanka abin alfahari, yadda kowace uwa za ta ji daɗin yin alfahari da zuri'arta. Na ce amma, ya ce ke dakata, haka ya ishe ni, na kuma gode da kika kalli ido na kika faɗa min gaskiya, abinda babu wani mahalukin da ya taɓa taro na ya faɗa min irin haka. Na san kin yi ƙoƙari yadda kika kalli ido na yau kika faɗa min damuwar ku a kaina, wanda ƴan uwana, dangina, abokaina ba wanda zai iya faɗa min shi. Ko ke na san sai da kika shirya faɗa min, don na ga sai da babu kowa a tare da mu kika yi min wannan magana. Ko haka na gode, insha Allahu ni ma ina ƙoƙarin ganin na daina, don bayanin da likita ya min a ofis ɗin shi, na san zancen da Umma ta yi wa Maji ne last week ya haifar mata da wannan ciwo. Da sauri na ce ashe kai ma ka sani yayi? Miƙewa yana kakkaɓe wandon shi ya ce tunda ni ba mutum ba ne yaya zan sani? Ya sa kai ya wuce ya bar ni zaune a gurin. Take na ji kamar an cire min wani dutse a zuciya na. Na ce a raina ko ba komai dai na samu ya saurare ni, dole ne kuma daga cikin zance na ya yi amfani da wani ya yi mishi tasiri a ransa. Ina gurin a zaune ya fito, hakan ya sa ni samun sanin har lokacin barci suke yi ba su tashi ba. Yana isowa inda nake ce ni zan tafi, idan sun farka ki faɗa masu cewa na zo, sai na dawo anjima. Ya tafi abin shi, na bi bayan shi da kallo, ga mutum har mutum amma kuma babu shaidan alheri a tare da shi. An sallamo mu daga asibiti bayan gwaje-gwajen da aka yi kan mama, an tabbatar da ta samu lafiya yanzu sosai. Sai dai likita ya ƙara jaddada mana cewa a guje ɓata mata ranta. Wannan kalamin na likita a gaban kowa aka yi shi, duk yaran mama suna kusa, haka yasa haka yayi Sadauki ya kwaso su zuwa gida motar tashi bata ɗau ba ya kwaso su zuwa gida motar tashi bata ɗaukan mu duka, don haka ni da Maryam muka dawo muka hawo napep zuwa gida da sauran kayan mu. A ƙofar gida muna sauka na hango yayi Imrana da wata yarinya 'yar maƙwabtar mu ya riƙe mata hannu yana wasa da ita. Kawar da kaina ne kamar ban gan shi ba, amma da yake bai da zuciya, muna kawowa kusa sai cewa yayi adon gari kun dawo? Yaya mu ne kuma adon gari yau? In ji Maryam. Yayi dariya ya ce in ban da abinki Maryam, ai 'yan mata adon gari ne ko? Wannan yarinyar da Maji za ta bani ita ai da na more wallahi. Ta juya tana wa Bintu. Ya ce ita fa ai babban adon gari ce wannan, tun dai in ta samu guri zaki ga ta baje ne kwana biyu lokacin caji ya fara ɗaukar ta. Na ce ba adon gari ba, adon dawa mara mutunci kawai. Maryam ta ce ke Bintu, yayin nawa kike zagi a gabana, yanzu za mu yi faɗa kuwa. Ban tsaya ba su amsa ba na kwashi kayana zuwa cikin gida. Ban san yana tsaye ba jikin motar shi, sai da na zo shigewa na gan shi a tsaye ya sha baƙin gilas a idanunsa. Ni dai na shige, ya bi ni da harara kawai. Tun kan na shigo nake jin hayaniyar 'yan gidan, ga kiɗa na tashi ɗakin Umma. Haka ya sa ni sanin Nafisa tana gida a lokacin, dan idan tana nan zaka ji sauti yana tashi a ɗakin su. Na samu su mama da gwaggona zaune a falon nan, na zube kayan suna min kun iso? Na ce eh. Na zauna ina cewa wai Allah mun gode maka, jiki ɗan tafiyan nan kike wai, in ji Amira. Kafin na yi magana cikin muryar mara lafiya mama ta ce tunda baki san kwana rayan da take yi a kaina ba, ai zaki faɗa mata haka. Amira ta ce cikin maƙe murya miji tare fa muke kwana da Bintu, dan dai na daina kwana biyu ne kawai. Ku dai kuka sani a ce uwar mutum na asibiti amma ku har kun ji daɗin kwana a gida. Ashe ba dan Allah ya kawo mu wannan yarinyar ba sai dai na ƙarata can ni kaɗai. Gwaggona ta ce a'a haba Hajiya, ai ba za su yi haka ba, dan sun ga ita ɗin tana musu kara ne kada su raina mata shi yasa. Mai masa bar yaran nan, ban san irinsu ba, ko dan sun ga su kaɗai ne min suke min wannan halin ban sani ba. Amira ta tashi ta shige ɗaki ta yi fushi da maganar mama, ni ce ma na tashi na bi bayanta har zan shiga gwaggona ke cewa dawo mana ki kwashe kayan zuwa ciki kada a bar su nan watse. Maji ta ce ai kin ga abin da nake faɗi ɗin. Wa ya fara dawowa cikin su ba ita ba, amma ba ta yi azancin ta kwashe ba. Suna ganin abin da sauran yaran gidan ke yi sun zaci alheri ne, ba su san cewa su ma gida.
Ba su san cewa su ma gidan wani za su je ba. Idan ka je gidan mutane ka ce kai baka iya motsa jikinka, kai komai sai dai a maka, aiko akwai aiki babba. Da sannu za a koya masu tunda ba su saba da hakan ba tun farko, amma ai za su yi insha Allahu. Allah dai ya kyauta, mai masa yaran nan halinsu sai su wallahi ba su san ciwon kansu ba. Kuma irin yadda ake min a gidansu baya damun su, da wasu ne ai ba sai an faɗa musu abin da za su yi ba wanda ya dace. Ki yi haƙuri Hajiya, kowa da irin halin shi, amma bari za su yi idan na lurar da su. Na samu Amira a ɗaki tana waya, na shigo ɗakin ta bi ni da kallo ta ce yanzu duk ƙoƙarin da nake wai Maji ba ta gani. Na ce anti uwa uwa ce, duk abin da suka faɗa mana gyara ne a gare mu. Duk abin da suka faɗa mana gyara ne a gare mu, mu gode wa Allah da ya bar mu da su a raye. Wanda bai da uwa fa a duniya bai kuma da mai ba kuma shi da mai kwaɓarsa fa. For God's sake, me ban yi a gidan nan ne wai? Amma kullum Maji ta ce ban yi daidai ba. Faɗan iyaye fa taki ne, taki ne gare mu anti, tunda ta ce haka yanzu da ta dawo gida sai ki matsa ki kula da ita yadda za ta ji daɗin ki. Kallo na ta yi kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru kawai. Ni kan na koma ɗakin mu na shiga wanka. Wanka don duk warin asibiti nake jin ina yi a jikina. Bayan na fito ne na tara duk kayan da muka yi amfani da shi a asibiti na wanke su tas, sannan na dawo falo na zauna, sai na ga Amira ta fito. Ta je gurin mama ta ce a kawo miki abinci ki ɗan ci ko kaɗan ne Maji, don rana yayi, lokacin shan maganin ki ya kusa. Uwar ta ji daɗin haka sosai don ta kasa ɓoye farin cikinta, ta ce to a kawo min Amira. Ta haɗo ta kawo mata har gabanta tare da ruwa da maganin gaba ɗaya. Maji ta ce mata na gode, Allah ya muku albarka, da haka kuke min wa zai ji mu da ku. Gaggona ta ce to gashi dai uwa ta gyara yanzu, ai shi ya faɗan yake shi yasa faɗan yake da daɗi ga yaro don ya gyara kuskurensa. Ta jiya inda nake tana cewa ke kuma Bintu wallahi ki bar yi wa Maji komai, daga yau ki bar ni, ni zan mata. Maryam ta ce wallahi sai dai a raba, amma ban yarda, ni ma ai ina son albarka. Nan dai aka wasance zance ana dariya, ta jiyo tana ɗaga min gira alamar godiya, ni ma hannu na ɗaga mata alamar komai ya wuce. A ɓangaren Kabir kuwa, Kabir ya zo duban jikin Maji da ya shigo ƙauyensu kamar yadda ya saba duk ƙarshen wata da yake zuwa. Kabir ya iso gidan namu amma bai shiga ciki ba, ya tsaya daga ƙofar gida inda ya zauna cikin motarsa. Yana sanye da ƙananan kaya amma ɗinkin shadda ne. Shadda ce aka yi mashi ƙaramin ɗinki da shi, sai ƙamshin turare yake a jikin shi, ya matuƙar kyau da shi, sai annuri yake. Waya ya buga min ya cewa gashi ya iso a ƙofar gidan. Waya ya buga min ya ce gashi ya iso ƙofar gidan da na mishi kwatance. Na fito cikin hijab ɗina, duk da na sha kwalliya daga ciki amma na rufe jikina da hijab. Waya yake amma hankalin shi yana a kaina, yana kallon yadda nake takuna ina ɗan waige dan ban shaida motar shi ba da ya zo da ita. Sai da ya mun hon na gane cewa shine a can gefe ɗaya zaune cikin motarsa. Ina isowa inda yake kashe wayarsa yana min wani kallo can ƙasan idon shi. Na ɗan duka kaɗan ina cewa barka da isowa, ya hanya, ya mutanen gida suke? Ya ce duk suna lafiya, suna gaida ke, amma uwar gida ta ce tana fushi da ke, wai baki taɓa kiranta kun gaisa ba. Na yi murmushi gami da cewa ka rufa min asiri don Allah, yayi ina ni ina kiran ta ta ce ban da kunya. Ya ce ai ko gara ki daina jin komai don Haulatu ta ce bata ɗauke ki kishiya ba, a matsayin 'yar uwa ta ɗauke ku. Fito da kuka fito shiya ɗaya ta ɗauke ki. Na yi murmushi kawai tare da cewa Allah sarki, aiko na gode, Allah ya ba mu haƙurin zama da junanmu. Ya amsa cikin jin daɗi da faɗin amin my love. Har kin sa na ji wani sanyi a raina da na ga wannan gidan da kike, har na fara fargabar kada wani ya ƙwace min ke a nan. Na ce haba yayana, aikin alƙawari cikawa, da ba zan yi ba tun farko ba za ka ga ma fuska na ba ai har muka kai haka. Ya ce na ko gode da wannan karramawa da aka yi min, yanzu hankalina ya kwanta sosai da jin kalamanki. Nan muka ɗan ɗauki lokaci muna hira da shi, sai dariya yake bani na yadda za mu zauna a gidan shi. Tun daga nesa na hango motar shi tafe da ƙarfi, ya zo ya faka ɗan nesa kaɗan da mu. Tun karyo kwanar shi ya hango su, mamaki yake irin yadda ya hango ta tana dariya, abin da bai taɓa ganin tana yi ba a rayuwarta.
Kallon wanda suke tare yake, inda ya ga mai shi ai ba yaro ba ne, ya ma girma duk 'yan gidansu balle shi. Amma shi ne wani yarinyar ta tsaya haka har take wasan baki, washe baki a gaban shi. Ko ma meye wannan zai iya faɗa wa budurwa har ta ji daɗi haka? Ko dai dama da wannan tsohon take waya tana wani kashe murya a gaban mutane ba kunya saboda wannan tsamurarren mutumin. Wani irin haushi da takaicin yarinyar ne da bai taɓa jin irin shi ba ya kama shi. Ya fito daga motar shi lokacin Kabir ke tambayar waye shi. Na ce mashi yayana ne na nan gidan. Don haka ya fito suka gaisa sama-sama da shi kamar mai sauri ya shige abin shi tare da gaura murfin motar shi. Kabir ya jiyo inda nake ya ce, "To ikon Allah." Na ce, "Rabu da shi, haka yake, butsu ne dama, shi bai da mutunci." Ɗakin shi ya nufa yana jin wani gumin ɓacin rai yana feso masa. Ya buɗe ɗakin shi ya shige haka nan. Mun ɗan ƙara ɗaukar lokaci ya min sallama tare da miƙa saƙon shi gurin mamana da bata da lafiya. Na yake ce min abin da ya kawo. Na yake ce min shi abin da ya kawo ma ya ji kunya don wannan gidan abin ya kaɗan wallahi. Cikin mamaki na ce, "Haba, ai ba komai, wa ke raina alheri sai mara godiyar Allah kawai." Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.